Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata Kissar kashi na 30. Jiyawa ta tattara dukkanin hankalinta akan Ammar. Ta riƙo hannayensa a nata sannan ta ce, "Mijina, alkhairinka sun fi kurakuranka yawa da matsayi a idona. A zamana da kai ni ma haƙuri kake da ni ai. Idan har na manta alkhairinka na kalli kuskurenka, ba zan taɓa yi maka adalci ba. Ka sa wa zuciyarka ni babu abin da ka yi min. Ni jina nake na fi kowace mace sa'ar miji. Allah ya bar ni da abin sona." Ta magana tare da sumbatar hannunsa. Murmushi yana kallon ta. Mufida akwai hikima da iya kalaman kwantar da hankali. "Ina son ki, Mufida. I love you more, my heart. Amma gaya min, ka ce ranar da ka fara gani na ka fara sona, how comes?" Murmushi ya ce, "Ranar da na fara ganin ki, wannan iya yin naki da shagwaɓa har raina na ji sun burge ni. A fili kuma abin ya ban haushi. Ƙaramar yarinya kamar ke kina wannan abubuwan? Da na koma gida duk abin da zan yi sai na tuno ki. Idan na kwanta bacci sai in dinga mafarkin ki. Lokacin da ke turo min saƙonni kullum na gani sai na ji daɗi. Duk ranar da baki turo ba sai in ta fushi babu dalili." Dariya suka dinga yi tare. Ta shafa gemunsa ta ce, "Ga me ke damun ka ne?" Girgiza mata kai ya ce, "Babu komai." "Ƙarya ba bakinka bace, ba halinka bace, mijina. Duk yanda ka kai ga ƙoƙarin ɓoye min damuwarka ina ganewa. Gaya min me ke damun ka. Ko har yanzu na yi ƙanƙanta in san damuwar mijina?" Girgiza mata kai yayi, ɗan lumshe ido yana tuna irin abin da Faruku ya aikata shi da Fa'iza. A hankali ya ce, "Family issues ne, Mufida, kar ki damu." "Shikenan, amma ka bi komai a sannu, ka ji mijina?" Ya jinjina mata kai sannan ya ce, "Ki shirya an jima da daddare. Insha Allah za mu je ki duba Saima. Yau aka yi mata aiki, mun yi waya da Jabir ya ce bebin ya zo ba rai." "Allah sarki, Allah ya bata lafiya. Ai da sauƙi tunda ba ita ta mutu ba." Murmushi yana ƙara riƙe hannunta a nasa ya ce, "Allah ya raba ki da cikin nan lafiya, jaririyata." "Amin, bebin jaririya." Suka yi murmushi gaba ɗaya. Su Maman Nur kuwa aka karɓi jaririnta aka kai shi asibiti, su kuma aka ƙi sakin su. Hajara ta ce kotu take so a kai su, sun yi mata ƙazafi, ga ta da ta zoma a unguwa. Da ƙyar aka shawo kanta ta yadda aka sake su. Amma sun ji a jikinsu don kamar 'yan gudun hijira haka suka koma. Wasu babu takalmi haka aka kamo su. Abin kunya a ce an kama matar aure akan dambe da ta da tarzoma, ki bar gidan mijinki ki tafi yawon gulma. Abin takaicin a ce har sa miji namiji baligi wanda ba muharramin su ba suke zama a teburinsa su yi hira. Mace kenan. Wata ko mai kifi ta tare za ta yi siya ta dinga masa rangwaɗa kenan, tana kashe murya tana yayana don ya yi mata ragi wanda ba lallai ta yi wa mijinta ba. Mata a ji tsoron Allah, a dinga kama kai. Aure da yawa ya mutu a sanadin wannan tashin hankali da aka yi a unguwar su Mufida. Da ƙyar aka sake su yayin da aka miƙa Sa'idu ga 'yan sanda domin tattara bayanai a gurfanar da shi a kotu. Sakamakon tara matan da ba muharramansa ba yake hira da su yana haɗa husuma. Sai la'asar Saima ta farka daga nan nauyin baccin da take yi. Ƙanwar mamanta ce a gurinta. Ta taimaka mata ta zaunar da ita. Da yake an samu ci gaba a yanzu, likita ya ce a bawa Saima tea. Saɓanin da idan aka yi tiyata sai a ce sai mutum ya yi tusa za a bashi abinci. Ta gama shan tea ɗin tana kishingiɗa tana jin yadda wani irin zafi ke ratsa inda aka yanka ta. Don allura har ta sake ta. Cikin zuciyarta kuma na ƙunar rashin jaririnta. Sai da ta haihu take jin da ɗan yana da rai, Jabir ko me zai yi ba za ta bar masa ɗanta ba, kamar yadda ta faɗa a baya ba. Sai dai ya je wadda zai aura ta haifa masa. A hankali ta lumshe ido, hawaye na bin kuncinta, zuciyarta na mata raɗaɗi. Muryarta can ƙasa ta ce, "Jabir, duk a sanadinka har yanka min ciki aka yi, amma ni ce abin wulaƙantawarka." Sun koyar da kai ta yi tana ci gaba da share hawaye. Ƙanwar mamanta ta ce, "Wai sai ma ba za ki daina wannan kukan ba? Ki fawwala wa Allah mana. Ki ma gode Allah da ya barki da ranki da lafiyarki. Allah ya kai mu baɗi yanzu ki kuma haifo mana wani." "Ba amin ba gwaggo, ba zan koma gidan Jabir ba." "Me yasa?" "Gwaggo, ni kaɗai na san abin da nake fuskanta a gidan nan. Bar masa gidansa shine mafita, ba zai ƙarasa hallaka ni ba." Suna cikin maganar ne mariƙin Saima ya shigo da matansa duba ta. Bayan sun gama yi mata ya jiki sun zauna ana ɗan yin hira, sai ga Jabir ya shigo hannunsa ɗauke da leda. Kamar na Allah ya durƙusa ya gaida ‘yan uwan Saima. Ya ƙarasa gaban gadonta ya ce, "Saima, ya jikin naki?" "Ban sani ba. Da sauƙi ko babu sauƙi bai shafe ka ba malam. Ina fatan ka zo min da takardata ta saki." Mariƙinta cikin fushi ya ce, "Me ke Saima, me haka? Mijinki ne ba kike gaya masa wannan maganganun. Ya sake ki akan me? Kawo, duk abin da ya same ni daga Allah ne, amma Jabir ne sila. Wallahi na koma gidansa kashe na zai yi da baƙin ciki.
Dama ko ban ce ya sake ni ba, ya ce zai sake ni da zarar na haihu, ya auro wadda zai yi arziki ta sanadinta. Maimakon kawun sai mai tsaya ya ji ba'asi, kawai ya balbale Saima da faɗa, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ya zage ta tsaf har da gori a gaban Jabir, ya ce sai ta koma gidanta don ba zai iya ci gaba da riƙe ta ba, wanda ya yi a baya ma Allah ya amfana. Sai da wata metram ta zo ta kori duk na cikin ɗakin saboda hayaniyar da suke, aka bar gwaggon Saima kawai. Bayan fitar Saima ta samu ta zayyane wa gwaggonta halin da take ciki. Allah sarki marainiyar Allah. Ina gefe ai ban san halin da kike ciki ba, ban san irin zaman da kika yi a gidan kawun naki ba kenan. Dan Allah gwaggo ki sa baki, wallahi ba zan iya zama da Jabir ba. Shikenan, kwantar da hankalinki, ni ma ban goyi bayan ki koma ba. Bari in je in samu kawun naki mu yi magana. Kusan mintuna 20 da fitar gwaggo bata dawo ba. Tura ƙofar ɗakin aka yi, Mufida ce da Ammar, sai kuma Firdausu da mijinta Aminu. Sai mana ganin su ta murmushi ta ce, sannun ku da zuwa, maraba. Firdausu ta ce, yana ya na ganki ke kaɗai babu kowa? Suna reception suna magana, ga guri ku zauna. Mufida na so mu haɗu kafin in haihu, Allah bai yi ba. Mufida ta ƙarasa gaban gadon Saima ta zauna ta ce, ba komai anti Saima, sannu ya jikin naki? Nan suka gaisa suna mata sannu. Mufida ta ce, amma jinin naki ya sauka ko? I, alhamdulillah. Jijjiga ne shine aka yi min aiki. Allah sarki anti Saima, sannu. Ta yi maganar cikin tausaya tana riƙe hannun Saima. Ammar ya ce, ni da ta tayar min da hankali ranar da Aminu ya kira ni ya ce mata wata kin mutu. Ta kasa zama ta kasa tsayuwa. To gashi dai anti Saima tana raye. Suka yi murmushi ana ta hira da Saima. Ta ji daɗin zuwansu. Sun ɗabe mata kewa, ta samu sassauta daga ɓacin ran da take ciki. Mufida ta ce, anti Saima, bebin ba rai ko? Allah ya kawo mafi alkhairi. Babu rai ya zo Mufida. Ta yi magana tana goge ƙwalla. Mufida ta ce, anti Saima, ya zaki kuka? Ki gode Allah da kina raye Allah ya baki wani. Mufida kenan, dole in yi kuka. Wata 9 yaron ma na ciki na saka rai. Amma Allah ya yi ikonsa. Firdaus ta ce, ki yi haƙuri Saima, ki kwantar da hankalinki. Kin san baki da cikakkiyar. Ai bata ƙarasa maganar ba, kawun sai mai shigo yana bambami ya ce, ba dai baki da mutunci ba, kin dage sai kin kashe aurenki, to idan ya sake ki ki nemi gurin zama ba gidana ba, dan ba zan ƙara riƙe ki ba, wahalar da na yi da ke a baya ta isa. Gwaggon sai mata ce, ka dai ji kunya wallahi, dama can ba wata tsiyar kuke tsinana mata ba, ta yi zama ne tamkar baiwa a gidanka, a matsayinta na 'yar ɗan uwanka. Na yi imani da Allah, da 'yarka ce ba za ka ce ta koma ba, shi ma bai shegen yaron kwaɗayayye, ashe 'yar gidan Alhaji Saminu Kwangila ce yake uzun aure. Ai na san yaran gidan, maza ya je ya kwasa, ni dai tunda ya sakar min 'yata ya je ya ƙarasa. Fuskarsa ta nuna dama haka yake so. Mufida ta silale ta bar ɗakin don ba za ta iya jure kallon wannan wulaƙancin ba. Kowane tarkace sai dai a ɗora shi akan mata. Amar ma bayan ta ya biyo ya kunna babur ɗinsa suka tafi. Shi kansa ransa a ɓace yake, yana jinjina wulaƙanci da rashin mutunci irin na Jabir. Sai sa Mufida ta yi kuka sosai saboda tausayin Saima. Haka suka tafi kamar kurame. A daidai danja 'yan sanda suka zo suka kewaye babur ɗin su Mufida, suka sa hannu suka kashe babur ɗin suka zare ki. Ɗaya ya kalle shi ya ce, Ammar ko? Ammar ya ce, ni ne. Yallaɓai, amma me na yi? Dalla rufe wa mutane baki. Kalle ka kamar mutumin kirki, ashe macuci ne. Ana haɗa kai da kai ana yi wa fasinja fashi. Fito ya dubinka ta cika. Kai yaya Ammar ɗin? Wallahi ba shi ba ne ba. Yaya Ammar ɗina ba yaya Ammar ɗina ba ne ba. Wallahi ba shi ba ne ba, zai aikata haka ba. Shi kam gaba ɗaya kan Ammar ya kulle. Ya ma rasa me zai ce. Shi dai ba da wani suke exchange ɗin babur ɗin ba. Balle a ce shi ne shi a iya saninsa. Ko fitinar nan ta ƙuruciya bai yi ba balle yanzu da girmansa. Za ka fito ko sai na ɓaro ka munafiki? Ammar jiki a sanye ya fito daga babur ɗin. Ya sa hannu a aljihunsa ya ɗauko kuɗaɗen da ke ciki. Ya kalli Mufida ya ce, Mufida, kin ga dare yayi, karɓi kuɗin nan, maza ki tafi gida. Insha Allah da safe zan dawo, tunda ni dai na san ban aikata laifin komai ba. Mufida ta fashe da kuka ta riƙe rigar Ammar ta ce, wallahi sai dai a haɗa da ni. Ni Ammar ɗina mutumin kirki ne ofisa, dan Allah, wallahi ba shi ake nufi ba. Yi haƙuri ‘yan mata, maza ki tafi gida. Yana da bishan ɗin gangare. Yana da bishan ɗin gangare, za mu tuhume shi. Maza ki tafi gida, dare yana yi. Sannan kar ki sanar da kowa sai zuwa goben Allah ya kai mu in ga yadda hali zai yi. Aka saka Amar a mota, 'yan sanda suka tuƙa napep ɗinsa suka tafi da shi.
Gabaki ɗaya jikin Mufida rawa yake ji, take tamkar a mafarki. Wace irin masifa ce wannan, daga wannan sai wancan? Ya Allah ka fitar min da mijina. Haka ta tare abin hawa ta tafi gida unguwarsu baki ƙiƙirin saboda duhu. Har ƙofar gidanta mai napep ya kai ta.
Safa da Marwa Mufida ta dinga yi a ɗaki, ta rasa me ya kamata ta yi. Sai sauke hawaye take tana tunanin ya Ammar zai iya kwana a cell? Waye ya masa wannan sharri haka? Ta yi tunanin ko ta kira baba a waya ta gaya masa. Sai ta tuna Ammar ya ce kar ta gaya wa kowa. Babu alamar bacci a tattare da Mufida. Ta yi alwala ta dinga sallah tana kai kukanta ga Allah. Har dare ya raba kuka Mufida take sosai, ga tsoro da take ji. Tana zaune a tsakar ɗaki ta dunƙule a guri ɗaya tana kuka. Ji ta yi ana buga gate ɗin gidan. Da sauri ta miƙe ta koma kan gado tana rarraba ido. Ci gaba da bugun aka yi, wata zuciya ta ce idan kuma Ammar ne fa ya dawo. Da sauri ta sauko daga kan gadon ta buɗe ƙofar falon ta fito tsakar gida cikin sanda. Buga ƙofar aka ci gaba da yi, cikin sanda take tahowa ta tsakanin gate da garu. Mufida ta leƙa yanayin inuwar wanda yake tsayen, ba ta yi kama da ta Ammar ba. Da gudu ta koma ta rufe falonta, ta koma ɗaki ta kulle ƙofa, ta hau gadonta ta dinga karanto addu'o'in da suka zo bakinta. Yadda Mufida ta ga rana haka ta ga dare. Cikin tashin hankali ta wayi gari, a gurguje ta yi wanka ta shirya ta girka abinci, ta rufe gida ta fice. Station ɗin da aka kai Ammar ta tafi, tun ƙarfe 8 na safe ta tafi. Ta jira a station ɗin sai ƙarfe 10 aka fito da Ammar, daga shi sai dogon wando da vest, da alama an dake shi ma, sai dai cikin jarumta ya mata murmushi ya ce, "Me yasa kika yi sammako haka?" Kuka ta fashe da shi sosai, ta kalli ɗan sandan da ta ce, "Yallaɓai, wai ba gama binciken ba? Dan Allah ku sake shi, wallahi ya Ammar mutumin kirki ne." Ɗan sanda ya ce, "Ke, ki je gida ki zo da wani babba daga gidanku, ko babanku ko wani babba. Yar mutsitsiya da ke, ba da ke za mu yi magana ba." Mufida ta ce, "Haba yallaɓai, cewa kuka yi za ku yi bincike ku sake shi, wallahi mijina mutumin kirki ne." Zare ido ɗan sandan ya ce, "Miji kuma? Ke yanzu wannan ne mijinki? Kai ashe banda tuhumar da muke maka akwai buƙatar human rights bincike ka. Wannan ai child abuse ne. Wannan yarinya ce matarka?" Banza Amar ya yi masa. Ya kalli Mufida ya ce, "Ina fatan kin yi bacci jiya, dan na san halinki." "Wallahi ya Ammar ban yi bacci ba, aka dinga buga min gida jiya, a tsorace na kwana, ga hankalina yana kanka." Ta ƙarasa magana tana kuka. "Ki kwantar da hankalinki, ki kira Aminu a waya ki gaya masa ina nan." "Yaya Ammar, har yanzu ba su gama binciken ba, na san ba za ka aikata haka ba." "Mufida, ni kaina na kasa gane kan lamarin nan. Har yanzu ban ga fasinjojin da ake zargin na yi wa fashin ba. Sun tursasa ni in amsa laifina naƙi. Amma ki kira Aminu." "Yaya Ammar, ba za mu gaya wasu baba ba." Girgiza mata kai ya ce, "Ba yanzu ba, kina gaya masa hankalinsu zai tashi. Ki bari mu ga yadda hali zai yi." Haka Mufida ta koma harabar station ɗin ta kira Aminu ta sanar da shi halin da ake ciki. Aminu ya kaɗu sosai da jin abin da Mufida ta gaya masa. Ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Mufida, gani nan zuwa insha Allah." Amma abin da mamaki gaskiya, bai fi mintuna 40 ba sai ga Aminu ya zo station ɗin. Ya shiga ya samu officer on duty suka gaisa. Aminu ya ce, "Yallaɓai, na zo ne akan case ɗin ɗan uwana da aka kama." Ɗan sandan ya ce, "I, mun kama shi ne saboda muna zargin sa da haɗa kai da 'yan iska suka yi wa fasinjansa fashin waya da kuɗaɗensa. Mun yi mun yi ya ƙi ya amsa laifinsa." Aminu ya ce, "Amma yallaɓai, ai sai mutum ya aikata laifi sannan zai amsa yayi. Sannan wanda kuke zargin nan da iyalansa da mutuncinsa bai yi kama da wanda zai aikata wannan laifin ba. Kaga kai zaka koya min aiki, koya min yadda zan yi aiki na ne? Su mutanen banza a fuska ake gane su." Ɗan sandan ya katse shi. Aminu ya ce, "A'a, Allah ya baka haƙuri. Yanzu me abin yi? Ina so a bani belinsa." "Za mu ba da belinsa, amma za ku biya yaron da aka yi wa fashi kayansa. Yaron ɗan makaranta ne, yana school yanzu, amma in an jima zai zo. In ba haka ba mu miƙa su kotu." "Amma yallaɓai, abin da ba a tabbatar ba har a yanke masa wannan hukuncin haka? Kaga, idan ba ku shirya karɓar belinsa ba, za mu tura ku kotu a satin nan, kuma ka san hukuncin fashi da makami za a yanke masa." Aminu ya ce, "Shikenan, ina jin ka, me abin da za a biya yaron?" ₦110,000 ne tunda abin da za a biya. Da sauri Mufida ta ɗago kai ta kalli ɗan sandan. Idan ɗan sandan kawai zai nuna maka rashin imani. Yanzu a ce da ire-iren wannan bara gurbin 'yan sandan a cikin al'ummar mu, ta ina za a zauna lafiya? Mufida ta ce, "Yanzu kai ko tsoron Allah baka ji ba? 100,000 fa saboda mugunta. Wallahi sai Allah ya saka mana. Duk wanda yake da hannu a cikin yi wa mijina sharri sai Allah ya wulaƙanta shi. Idan da haɗin bakin ku, insha Allah sai ku rasa aikin." "Ke, ni kike gaya wa haka? A gaban hukuma fa kike. Hukumar banza da wofi. Allah ya tsine wa hukumar in dai irin wannan ce, azzalumai kawai. Ke idan baki wasa ba sai na sa ki a cell na koya miki hankali, mutuniyar banza kawai." Aminu na ƙoƙarin rarrashin ɗan sanda, amma Mufida ta hasala ƙarshe.
Ta ce, "Kai ka isa ka sani a cell? Wallahi ka sani a cell sai ka rasa aikinka har gaban abada. In dai alfarma ce, ni ma ina da wanda za su tsaya min a fitar da mijina sannan a hukunta ku." Da ƙyar Aminu ya sa Mufida ta shiru, ya sa ta tafi gida. Dan in dai tana nan, ƙarshen ta Ammar ba zai fita a yau ba. Sai da aka kai ruwa rana Aminu ya ta fama sannan aka bari Aminu ya ga Ammar. Aminu ya gaya masa abin da suka ce. Ammar ya ce, "Shikenan. Mufida, ta ɗau wayata ta yi maka transfer ɗin 85,000, su kenan a account ɗina. Dama ina tara kuɗi ne saboda in fara yi wa Mufida sayayyar haihuwa. Ka ciro ka basu in bar gurin nan. Na bar wa Allah." Mufida na a daidaita sahu za ta koma gida, tana ta kuka a Napep ɗin. Aminu ya kira ta ya sanar da ita abin da Ammar ya ce. Ta ce, "To bari in ƙarasa gidan sai in turo maka." A titi ta sauka ta biya mai Napep ɗinsa ta fara tafiya, sai dai tana zuwa bakin layin ta ci karo da motar Alhaji Idris yana zaune a kan motar. Yana ganin ta ya sauko da ƙaton cikinsa yana wangale mata baki ya ce, "'Yan matan, daga ina haka? Na ga kamar kina kuka. Da safe na ga fitarki, shine na zauna ina jiran dawowarki." Shiru ta yi masa tana ƙoƙarin rabawa ta gefe ta wuce, amma ya sha gabanta ya ce, "Na ji labarin ashe ma mijin naki ɗan ta'adda ne, yana hannun 'yan sanda. Matsalar auren mutane irin mijin nan naki kenan. Ki kwantar da hankalinki, ki ci arziki, ki bar shi a inda yake. Ni mai ƙaunar ki ne, tunda an riga an kama shi ki manta da shi kawai." Cike da ɓacin rai Mufida ta ce, "Ka ji labari ko kuma ka sa aka kama min miji saboda son zuciyarka? Kuma ka san baya gida, ka zo gidana cikin dare kana ƙwanƙwasa min ƙofa. Ka sa an caje mu kuɗi masu yawa. To insha Allah Ammar ba zai ƙara kwana a hannun hukuma ba, zai fito. Kuma ka sani shi Allah baya bacci. Idan har da sa hannunka akan abin da ya samu mijina, ko ban ce komai ba, Allah yana kallon ka." Ta ƙarasa maganar cikin hawaye ta raba gefen motarsa ta wuce. Ya girgiza kai ya ce, "Wannan yarinya akwai shegen taurin kai, baki da rabo, amma mu je zuwa, da kanki zaki kawo kanki, dan talauci masifa ne, sannan ba zan iya haƙura da yarinyar nan ba." Mufida tana zuwa gida ta tura wa Aminu kuɗin nan, tana kuka gami da tausayin Ammar, ta tura kuɗin nan. Ammar yana matuƙar ƙoƙari da gwagwarmayar neman halak, ya tara kuɗinsa da ƙyar, bai ci ba bai sha ba. A banza an raba shi da haƙƙinsa. Sosai ta dinga kuka tana tunanin wannan wani irin zalunci ne haka. Bayan ta tura kuɗin ne ta shiga kicin ta duba me za ta girka wa Ammar kafin ya dawo. Kayan abincin duk sun ƙare. Ranar da za a kama shi ya ce mata ta yi masa list ɗin abin da ya ƙare ya siyo, amma wannan ƙaddarar ta haushi. Aminu ne ya cika kusan 40,000 sannan kuɗin suka cika ya biya. Da za su taho daga station ɗin, Ammar ya ce a bashi makullin babur ɗinsa, amma suka ce ba za su bashi ba, za su riƙe babur ɗin sai sun kammala bincike.